Mu addini muke wa aiki, addini muke wa takama, addini muke jinjinawa, addini muke goyon bayansa. Duk wanda yake yana goyon bayan addini, muna tare da shi. Dan shi yasa muna ganin takunku cikin minister minister da kuke fiddawa, menene kason musulunci a ciki?
To fa turƙashi mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin saurarar wani zazzafan saƙo zuwa ga shugaban juyin mulkin sojoji Janar Abdurrahmani Tchiani ta bakin Malam Mustapha Abubakar Diffa, wanda yake tura saƙo zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani akan matsayin addinin Musulunci a jamhuriyar Nijar, wanda yake batutuwa da dama dai kamar yadda za ku ji daga bakinsa a yanzu haka. Cikin rashin tsoro da kuma karsashi, fatanmu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya, sannan ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
To mutane su bi a hankali, ba kasafai ba ne abin da kai ka zaba zai fi zama maka alkhairi. Don shi yasa muna fata su sojoji da suka zo kan mulki, Allah ya taimake su, su yi daidai, su yi adalci, ka ai zalunci. Sannan shugaba Tchiani, wannan kira zuwa ne gare ka da kuma sojoji wa'anda guda 9 ko guda 10 tare da kai wa'anda kuka yi juyin mulki. Kun ga role ɗin malamai a cikin wannan, yadda malamai suke so a zauna lafiya a Niger. Aka yi addu'o'i a masallatayya, aka yi addu'o'i a musallat, aka yi addu'o'i a gidaje. Wallahi ni na san akwai malaman da ba su yi bacci ba da aka ce za a kawo wa Niger hari. Kuma kun ga irin gudunmuwa da malamai suka bayar, kuma kun ga irin gudunmuwa da musulmi suka bayar. Niger kashi 99 cikin 100 na al'ummansa musulmai ne. Muna da ja akan kashi 1 na cikin 100 ɗin ma, wallahi muna da ja. Mu a Niger 100% musulmai ne. Wa'anda suke ba musulmai ba, idan ka kwatanta ga yawan population ɗin Niger, ba za su samu gurbin 1% ba. Ba su samu gurbin 1 cikin 100 wallahi. Amma tunda ake kashi 99 cikin 100 musulmai ne, kashi 1 ne ba musulmai ba, mu je a haka. To idan muka je a haka, wa'annan musulman da suka baka go suka nuna suke in su zuwa gare ka, zuwa gare ku, wa'annan musulman da suka yi addu'o'i, Allah ta'ala ya kare Niger, ya kare jinin al'umma, ya kare jinin shugabanni, ya kare jinin kowa da kowa, kar a fada wannan yaƙin. To wallahi a sa majalisan ministoci ba a tuna da musulunci ba, cin fuskan musulmi ne, kuma cin fuskan wa'annan malaman ne. Shawaran da muke bayarwa, don me yasa a Niger komai yana da ministry, komai yana da minister banda addinin musulunci? Hatta da gidan bol akwai jeunesse, culture et sport, wato matasa da al'adu da sport, wato balo. Balo yana da ministry a Niger, amma addinin musulunci ba shi da ministry. Mu ba lokacin Baba Tanja, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ware ministry na addinai, ministère des affaires religieuses, wato ministry na kula da addinai. Kula da addinai ɗin nan, sawa'an musulunci, sawa'an christianism, sawa'an kowane irin addini yana nan, to yana ƙarƙashin wannan ministry ne. Amma yanzu sai aka rushe wannan ministry ɗin gaba ɗaya, aka sanya shi a ƙarƙashin ministry na cikin gida, ministère des affaires, ministère de l'intérieur. Wato mu ba ɓaraye ba ne balle a samu a ƙarƙashin security yanda kowane lokaci idon polisai suna kan addinin musulunci. A'a, mu so muke a fitar da ministère des affaires islamiques. Muna so a fitar da ministry wanda yake kula da addinin musulunci. Saboda me? Saboda addinin al'umman Niger kashi 99 cikin 100 musulmai ne. Dan me yasa babu minister inda yake kula da addinin musulunci? Mutane nawa suke sport a Niger? Nawa ne 'yan balo? Nawa ne 'yan handball? Nawa ne 'yan kaza? 'Yan duk wa'anda suke sport a Niger, in ka tara su, sun kai kashi wato 10 cikin 100. Amma an ba su minister. Amma addinin al'umman Niger kashi 99 cikin 100 ba su da minister ƙwaya ɗaya.
To wallahi wannan zalunci ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Wannan an ci fuskan musulmi, an ci fuskan musulunci, an ci fuskan wato malamai wa'anda dare da rana suna ainihi wato addu'a Allah ya zaunar da Nijar lafiya. Dan shi yasa kira ne ga sojojin da suka juyin mulki, muna muku kira ku tabbatar kun farantawa musulmi rai wajen keɓance minister ƙwaya ɗaya wanda yake kula da musulunci. Ba addinai muke so ba, musulunci. Allah ta'ala ya sa wannan kukan namu ya kai zuwa gare ku, don wannan shine darajan ku, wannan shine ɗaukakan ku, wannan shine mutuncin ku. Amma a Niger minister wajen 41 gwamnatin da ta shuɗe yake da shi, amma babu minister na addini, na addinai, balle a samu minister na addinin musulunci. Mu addini muke wa aiki, addini muke wa takama, addini muke jinginawa, addini muke goyon bayansa. Duk wanda yake yana goyon bayan addini muna tare da shi. Dan shi yasa muna ganin takunku cikin minister ɗin da kuke fiddawa, menene kason musulunci a ciki? Wannan shine kiran mu. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ban bi komita. Allah ya zauna da ƙasar mu zaman lafiya. Duk wanda yake so ya kawo wa Niger ta nutsu sai Allah ya mana maganin sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan, Ilahu Jalla mai duka da ya ɗaukaka musulunci da musulmai ya ƙara kare mu da kariyarsa. Mai sauraro, saƙon Shehin Malami Sheikh Abubakar Mustapha Diffa kenan ka saurara a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka kan abin da ya shafi sha'ani na addinin musulunci, inda ya tura zazzafan saƙonsa zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani akan matsayar addinin musulunci, inda ya kira da cewar akwai ministrori da yawa a jamhuriyar Nijar ɗin, amma babu wata ministry da aka ware ta addinin musulunci. Shin ina makomar addinin musulunci a jamhuriyar Nijar? A zahirin gaskiya, a hakika ya kamata a ce Janar Abdurrahmani Tchiani ya duba wannan koke da kuma kira waɗanda malamai suka yi a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda Sheikh Abubakar a yanzu haka ya fito ya maida wannan zazzafan martani da saƙo zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya ce babu wasu al'umma da suke jagorantar jamhuriyar Nijar ɗin kaso 100 in ba musulmai ba ne. 100% al'ummar musulmai ne suke jagorantar jamhuriyar Nijar ɗin, babu wasu kiristoci. To haka dai ya yi batu a kan cewar wannan zalunci ne, an zalunci musulmai da kuma malamai in har ba tsaya an bibiyi lamari na addinin musulunci ba a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai mai sauraro kuka ji daga bakinsa. Muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya kawo mana sauƙi da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar ɗin da ma Najeriya da dukkan ƙasashen al'ummar musulmi, musamman Falastini da suke cikin wani hali a yanzu haka. Muna roƙo Allah ka tsare mu, ka tsare rayukanmu da dukiyoyinmu, ka zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu ko wani rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi ya mana gamdakatar. Mai sauraro, da haka da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.